Ta kasance tana aure ƙarƙashin Abdurrahman dan Auf. Wato Abdurrahman bin Auf ɗin nan mun yi maganar shi satin da ya wuce, idan ba ku manta ba. Asali sunan shi Abdu Amrin, Abdu Amrin shine asalin sunan shi. Da ya musulunta, Annabi ya canza sunan shi zuwa Abdurrahman. An haife shi hijira saura shekara 43. An haife shekara ta 10 bayan amul fil. To Annabi ya girme shi da shekara 10 kenan, shi Abdurrahman bin Auf. Wato daga cikin falalan Abdurrahman bin Auf, yana cikin sahabbai guda takwas da suka fara musulunta. Asalin asabiqun al-awwaluna kenan. A lokacin duk duniya su kaɗai ne musulmai, su takwas. To shi yana cikin waɗannan guda takwas na farko, asabiqun al-awwaluna as-samaniya. Abdurrahman bin Auf na daga cikin falalan shi. Abdurrahman bin Auf ya yi hijira zuwa Habasha, ya yi hijira zuwa Madina. Duk hijira da aka yi a musulunci ya samu falalan kowanne. Kuma yana daga cikin abinda Abdurrahman bin Auf yake da shi, Abubakar Siddiq a lokacin da ya shiga musulunci, akwai manyan sahabbai guda biyar da suka musulunta a hannun shi. Kuma biyar ɗin kowanne yana cikin al'asharatul mubashirin bil jannati. Duk a hannun Abubakar suka musulunta. Abdurrahman yana ciki. Ka san da Sayyidina Usman a hannun Abubakar ya musulunta? Sayyidina Usman ya musulunta a hannun Abubakar Siddiq. Shi yana musulunta kawai fara musuluntar da mutane. Ina fata an gane. Da ya musulunta ya ce, "Me zan yi?" Ya ce, "Abin da zan yi shi za ka yi." Haka aka gaya mishi. Kawai je fara ya ja ka gefe ya ma nasiha a musulunta, gumakan nan duk ƙarya ne. Ya dan baka 50,000. Dama mai kuɗi ne, ba marowaci ba amma. An gane ko? Abdurrahman bin Auf yana daga cikin falalan shi ya halarci yaƙin Badar da duk wani yaƙin da Annabi da shi aka yi. Babu wani yaƙin da Annabi da Abdurrahman bai je ba. Suka ce shahidal mashahida kullaha, duk mashahid na Annabi da shi aka yi. Kaga wannan ba ƙaramin falala ba ne ba. Sannan a lokacin da aka yi hijira aka koma Madina, suna baki, yana cikin muhajirun. Annabi ya kira wani daga cikin sahabbai, Sa'ad ibn Rabi. Haka Annabi sai ya kira sahabin Madina da sahabin Makka, ya ce, "Na haɗa ku, kun zama yan uwan juna, ɗauke shi ku tafi." To shi Abdurrahman bin Auf sai aka haɗa shi da Sa'ad ibn Rabi. Da ya ɗauke shi suka je gida, ya ce, "To mutanen Madina sun san cewa ni mai kuɗi ne." Shi yake ga Abdurrahman, ya ce, "To zan raba arziki na biyu na baka rabi. Duk abin da na mallaka zan raba shi rabi na baka rabi. Ina da mata biyu, ka zaɓi guda ɗaya, zan sake ta ka aure ta." Ba wai shi zai saki wanda ya ga dama ba, a ya laɓe ya ga matan ya ce, "Waccan nake so." Kwarai da gaske, asalin manya kenan. Ya ce shi zai zaɓa, zan sake ta ka aure ta, tana gama idda ɗaura aure. Duk abin da na mallaka zan raba na baka rabi. Da ya gama masa wannan bayanin ya ce, "Barakallahu fi ahlika wa malika." Shi ba mai son banza ba ne ba. Ya ce, "Allah sanya albarka cikin dukiyanka da iyalanka. Dulluni ila suki, tunda kai mai kuɗi na ɗan kasuwa, nuna min ya ake sana'a, sani a harkan kasuwanci." Kaga shi kenan. Ya ɗauke shi ya sa shi a kasuwa. Da ya sa shi a kasuwa sai ya zama Abdurrahman bin Auf har yau a tarihin duniya ba mai kuɗin shi. Kusan wannan abin da kyau. A mai kuɗin da aka san adadin arzikin shi har yau babu mai kuɗin Abdurrahman bin Auf, abin da aka ƙididdige a rubuce. Dan Mansa Musa ba san yawan kuɗin shi ba, hasashe ne. Karuna ba san yawan kuɗin shi ba, labari Qur'ani ya bara mai kuɗi ne, nawa ne kuɗin babu wanda ya sani. To Abdurrahman bin Auf har a yau a duniya ba mai rabin kuɗin shi. Idan ka ɗauki Elon Musk, ba shine mai kuɗin duniya ba? To a cikin watan Mai, jaridan Forbes abinda suka rubuta, kuɗin Elon Musk ya kai dala biliyan 400 da wani abu. Ina fata an fahimta, dala biliyan 400 da wani abu. To amma shi Abdurrahman ibn Auf, yawan dukiyan shi, abinda aka ƙididdiga a yau na cash fa da yake da shi, Elon Musk dukiyan shi aka lissafa gaba ɗaya, Tesla tana ciki, sannan Z X kenan ko Twitter tana ciki, Space Center shi nan, komai yana ciki. Shine adadin wannan kuɗin. Amma shi Abdurrahman dan Auf, abinda aka yi kiyasin gold ɗin da ya bari, kuɗin gold ɗin a yanzu in za a sai da shi ya kai dala biliyan 900 da wani abu. Yawan gold ɗin wanda tarihi ne wanda an tabbatar da shi, ya bar adadin gold wanda ya kai dala biliyan 920 da wani abu. Komai an gama, kawai su ne a kuɗin shi da na waɗannan shine shi wannan tsantsan cash aka lissafa, amma me ya mallaka kuma sai Allah kai mu sati mai zuwa. Wannan saumin taɓi ne cikin labarin Abdurrahman bin Auf. Za mu ƙarisa sati mai zuwa insha Allah. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah man afuwa. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ta kasance tana aure ƙarƙashin Abdurrahman dan Auf. Wato Abdurrahman bin Auf ɗin nan mun yi maganar shi satin da ya wuce idan ba ku manta ba. Asali sunan shi Abdu Amrin. Abdu Amrin shine asalin sunan shi. Da ya musulunta, Annabi ya canza sunan shi zuwa Abdurrahman. An haife shi hijira saura shekara 43. An haife shekara ta 10 bayan amul fil. To Annabi ya girme shi da shekara 10 kenan, shi Abdurrahman bin Auf. Wato daga cikin falalan Abdurrahman bin Auf, yana cikin sahabbai guda takwas da suka fara musulunta. Asalin asabiqun al-awwaluna kenan. A lokacin duk duniya su kaɗai ne musulmai, su takwas. To shi yana cikin waɗannan guda takwas na farko, asabiqun al-awwaluna as-samaniya. Abdurrahman bin Auf na daga cikin falalan shi. Abdurrahman bin Auf ya yi hijira zuwa Habasha, ya yi hijira zuwa Madina. Duk hijira da aka yi a musulunci ya samu falalan kowanne. Kuma yana daga cikin abinda Abdurrahman bin Auf yake da shi, Abubakar Siddiq a lokacin da ya shiga musulunci, akwai manyan sahabbai guda biyar da suka musulunta a hannun shi. Kuma biyar ɗin kowanne yana cikin al'asharatul mubashirin bil jannati. Duk a hannun Abubakar suka musulunta. Abdurrahman yana ciki. Ka san da Sayyidina Usman a hannun Abubakar ya musulunta? Sayyidina Usman ya musulunta a hannun Abubakar Siddiq. Shi yana musulunta kawai fara musuluntar da mutane. Ina fata an gane. Da ya musulunta ya ce, "Me zan yi?" Ya ce, "Abin da zan yi shi za ka yi." Haka aka gaya mishi. Kawai je fara ya ja ka gefe ya ma nasiha a musulunta, gumakan nan duk ƙarya ne. Ya dan baka 50,000. Dama mai kuɗi ne, ba marowaci ba amma. An gane ko? Abdurrahman bin Auf yana daga cikin falalan shi ya halarci yaƙin Badar da duk wani yaƙin da Annabi da shi aka yi. Babu wani yaƙin da Annabi da Abdurrahman bai je ba. Suka ce shahidal mashahida kullaha, duk mashahid na Annabi da shi aka yi. Kaga wannan ba ƙaramin falala ba ne ba. Sannan a lokacin da aka yi hijira aka koma Madina, suna baki, yana cikin muhajirun. Annabi ya kira wani daga cikin sahabbai, Sa'ad ibn Rabi. Haka Annabi sai ya kira sahabin Madina da sahabin Makka, ya ce, "Na haɗa ku, kun zama yan uwan juna, ɗauke shi ku tafi." To shi Abdurrahman bin Auf sai aka haɗa shi da Sa'ad ibn Rabi. Da ya ɗauke shi suka je gida, ya ce, "To mutanen Madina sun san cewa ni mai kuɗi ne." Shi yake ga Abdurrahman, ya ce, "To zan raba arziki na biyu na baka rabi. Duk abin da na mallaka zan raba shi rabi na baka rabi. Ina da mata biyu, Ka zaɓi guda ɗaya, zan sake ta ka aure ta. Ba wai shi zai saki wanda ya ga dama ba, a ya laɓe ya ga matan ya ce waccan nake so. Kwarai da gaske, asalin manya kenan. Ya ce shi zai zaɓa, zan sake ta ka aure ta, tana gama idda a ɗaura aure. Duk abin da na mallaka zan raba na baka rabi. Da ya gama masa wannan bayanin ya ce barakallahu fi ahlika wa malika. Shi ba mai son banza ba ne ba. Ya ce Allah sanya albarka cikin dukiyanka da iyalanka, dulluni ila suki. Tunda kai mai kuɗi ne ɗan kasuwa, nuna min ya ake sana'a, sani a harkan kasuwanci. Haka shi kenan. Ya ɗauke shi ya sa shi a kasuwa. Da ya sa shi a kasuwa sai ya zama Abdurrahman bin Auf har yau a tarihin duniya ba mai kuɗin shi. Kusan wannan abin da kyau. A mai kuɗin da aka san adadin arzikin shi har yau babu mai kuɗin Abdurrahman bin Auf, abin da aka ƙididdige a rubuce. Dan Mansa Musa ba san yawan kuɗin shi ba, hasashe ne. Karuna ba san yawan kuɗin shi ba, labari Qur'ani ya bara mai kuɗi ne, nawa ne kuɗin babu wanda ya sani. To Abdurrahman bin Auf har a yau a duniya ba mai rabin kuɗin shi. Idan ka ɗauki Elon Musk, ba shine mai kuɗin duniya ba? To a cikin watan Mai, jaridan Forbes abin da suka rubuta, kuɗin Elon Musk ya kai dala biliyan 400 da wani abu. Ina fata an fahimta, dala biliyan 400 da wani abu. To amma shi Abdurrahman ibn Auf, yawan dukiyan shi abin da aka ƙididdiga a yau na cash fa da yake da shi, Elon Musk dukiyan shi aka lissafa gaba ɗaya. Tesla tana ciki, sannan Z X kenan ko Twitter tana ciki, Space Center shi nan, komai yana ciki. Shine adadin wannan kuɗin. Amma shi Abdurrahman dan Auf, abin da aka yi kiyasin gold ɗin da ya bari, kuɗin gold ɗin a yanzu in za a sai da shi ya kai dala biliyan 900 da wani abu. Yawan gold ɗin wanda tarihi ne wanda an tabbatar da shi, ya bar adadin gold wanda ya kai dala biliyan 920 da wani abu. Komai an gama. Kawai su ne a kuɗin shi da na waɗannan shine shi wannan tsantsan cash aka lissafa, amma me ya mallaka kuma sai Allah kai mu sati mai zuwa. Wannan saumin taɓi ne cikin labarin Abdurrahman bin Auf. Za mu ƙarisa sati mai zuwa insha Allah. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah man afuwa. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.